A wani farmaki da dakarun sa-kai na RSF suka kai a El Fasher ya yi sanadiyyar mutuwar mutane bakwai tare da jikkata wasu 71 a yankin, kamar yadda wata majiyar lafiya ta ƙasar ta sanar a yau Lahadi, a daidai lokacin da ƙungiyar 'yan RSF ta ƙaddamar da farmaki mafi muni a kan birnin da ta yi wa ƙawanya. El Fasher, babban birni na ƙarshe a cikin babban yankin Yammacin Darfur da har yanzu ke ƙarƙashin ikon soji, ya zama fagen daga mafi tashin hankali a yaƙin da ake yi tsakanin sojojin Sudan da dakaru na RSF, wanda ya ɓarke a watan Afrilun 2023. Cikin 'yan makonnin da suka gabata, dakarun sa-kai sun ƙara zafafa kai hare-hare da suka daɗe suna kaiwa, suna ɗauke da manyan bindigogi da kuma kutsa kai cikin unguwanni da ke ɗauke da jama'a, filin jirgin sama na birnin da kuma sansanin 'yan gudun hijira na Abu Shouk da ke fama da yunwa. Rahotanni daga yankin na nuni cewa an sha kai hare-haren bama-bamai a wasu asibitoci da ke ci gaba da aiki, tare da kama hedikwatar 'yan sandan yankin da RSF ta yi. Majiyar likitoci wacce ta buƙaci a sakaye sunanta saboda dalili na tsaro ta ce haƙiƙanin adadin waɗanda harin na jiya Asabar ya ritsa da su ya zarce waɗanda aka bayar, saboda yawa daga cikin wanda suka jikkata sun kasa isa asibiti saboda tsananin hare-haren da ƙungiyar RSF ta kai. Daga cikin waɗanda suka samu raunuka, waɗanda akasarinsu ke fama da raunukan fata, an bayyana cewa 22 na cikin mawuyacin hali, kamar yadda majiyar ta bayyana. Ƙungiyar RSF, wacce ta samo asali daga mayaƙan Janjaweed Larabawa da ake zargi da kisan ƙare dangi a Darfur a farkon shekarun 2000, na neman ƙwace cikakken ikon a yankin daga hannun sojoji bayan da aka fatattake su daga babban birnin Khartoum a farkon wannan shekara. A wani sabon labarin da muka samu, za ku ji cewa aƙalla mutane 70 ne suka mutu bayan da wani kwale-kwale da ke ɗauke da baƙin haure ya kife a gaɓar ruwan Gambia da ke yammacin nahiyar Afirka, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta bayyana a cikin daren Juma'a. Ma'aikatar ta kuma ce ƙarin wasu mutum 30 sun mutu sakamakon kifewar wani kwale-kwalen da ke ɗauke da su a gaɓar tekun Mauritaniya. An yi amannar cewa kwale-kwalen da ta kife a Gambia na ɗauke da fasinjoji 150, kuma ma'aikatan harkokin wajen na Gambia na cewa adadin waɗanda suka mutu na iya kaiwa 100 bayan da aka ceto 16 daga cikinsu. Yankin tekun Atlantic na daga ɓangaren ruwan yammacin Afirka zuwa tsibirin Canary, wanda baƙin haure daga nahiyar ke amfani da shi a matsayin hanyar zuwa ƙasar Spain, na daga cikin wurare mafi hatsari a duniya. Sama da baƙin haure marasa takardu 46,000 ne suka isa tsibirin Canary a shekarar da ta gabata, adadin da ba a taɓa samu ba, a cewar Tarayyar Turai. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Caminada ta ce sama da mutum 10,000 ne suka mutu a ƙoƙarin shiga Turai ta wannan hanya mai matuƙar hatsari, ƙarin kashi 58 a kan waɗanda aka samu a shekarar 2023.